Bon, la famille, Starboy daga Germany, kamar kuka sani la famille, na ce muku kwana biyun gani da TikTok ba mu gane ma juna. Ina video sai su riƙe shi kak su hana mai tayya. Amma bidiyon jiya an samu ya tayi ya kusan 28,000 ko da takwas ne nake gani. Mutane sun kalla kuma an yi sharing. La famille, ku kama a yi débloquer compte na. Ya za a yi débloquer compte na? Sai ku riƙa sharing video, kuna liking, kuna me ake cewa, kuna following. Sai compte na in samu ya yi débloquer quoi. Voilà. Za mu magana ne yau biske ga ya sunan shi mai dalili ko yau, saboda na ga yayi magana biske ga minista na harkokin waje Yaou Sangare, mai girma Yaou Sangare, inda yake karyata mai girma Yaou Sangare gahili gahili. Wato shi ala dole sai ya sa mutane cikin kanun su cewa abinda shugaban da suke nan suna yi kawai ba shi bane, amma shi abinda yake hodi, kamar misali a ce ƙasa ce sukutum yake karyatawa, shi kuma shi ɗai karan kanshi ya ce magana shi abinda ya ce shine daidai. Hankali ya kamata a ce ya bar kama wannan magana. Saboda haka nan ku saurari abin da zai ce.
Kamar Yaou Bubakar Sangare.
Kamar Yaou Bukar Sangare.
Babu bakin gashi ko guda cikin gemun shi. Amma ku diba jama'a yadda yake fitawa yana gayin maganganun shi. Ya ce a'a, wutar lantarki ta wadata cikin ƙasar mu ta Nijar, ko kilowatt guda ba a buƙata. Sannan kuma wata rana ya fito ya ce ma mutane a'a, ai 'yan ta'adda ba su farma jami'an tsaro a FDS mu, fararen hula ne suke farma waɗanda babu makamai cikin hannuwansu. To saboda Allah jama'a, kun san dai wurin ga ai lattijantaka ta zo daga rama yanka na kallon ka, kannan ka na kallon ka, sarakunan ka na kallon ka, matan ka na kallon ka, jikokin ka na kallon ka. Saboda dai ka birge wani sai ka hito kana hesa ƙarya ba kuma Tsoron Allah.
Kana ji.
Ai kamata yi a buɗa maka ofishin ministan ƙarya, shi ya kamace ka. Sannan kuma ku
Kamar yadda kuka shi da bakin shi, inda daga ƙarshe yake cewa kamata na yi a buɗa ma ministan harkokin waje ministan ƙarya, na buɗa mai ofishin ministan ƙarya. La famille, nan za ku gane manufofin mai dalili. Wato shi akan bukatun shi ya yadda ya ɓata kowa, ya yadda ya ci mutuncin kowa, ya yadda, ya yadda, ya yadda, ya yadda, saboda shi dai an ki biya mai bukatun shi. Me ne biyan bukatun mai dalili? Shi dai a saka mai Bazoum dai. In an saka mai Bazoum zai sha bakin shi, amma tabbat inda ba saki Bazoum ba, to ya ci gaba da cin mutuncin manyan mutane kenan. Bazoum ba mu ke sakin shi ba, kuma Bazoum ba mutane ke sakin shi ba. Bazoum abin da ya shifka shine zai girba. Da ni da kai duka ba mu isa a hukunta Bazoum, da ni da kai duka ba mu iya abin da muka iya yi. Hukumomi su ne suka ɗauki hukunci a hannunsu, kuma su ne za su yi abin da suka ga dama. Kai ba abin da ka iya kai. Saboda haka la famille, ina son ku fahimci mai dalili cewa duk waɗanda soki burutsu da yake ga manufar shi, ƙasa za a yi ma ko kuma a bukatun shi za a biya. Shi ne nake so ku gane. Manufofin mai dalili suna abin azawa bisa tebur kulisawa kan bukatun shi kawai. Shin ana iya sake uba? Bai. Ana iya sake uwa? Ba ta yi. Saboda haka nan mu, ko in ce ƙasa, ko in ce shugabin ne, kuturwa uwa ce a zamna da ke dan dole, babu yadda za a yi. Saboda haka na la famille, magoya baya, mabiya na wanda ke jin daɗin abubuwa na, su ci gaba da sharing video kamar da na ce muna cikin yaƙi na social media na waye ma da juna da kanu. Mun riga mun dawo da rakiyar wannan farfagandar da ake yi, kaza ne, kaza ne, kaza ne. No, mu yau duk wanda zai zo ya hau mulki, in ba zabar ne, in ba haushe ne, in ba gurme ne, in zan ba shi goyon baya in dai manufofin shi na CNSP ne fakat. Wanga shi ne ake ce masa sadaka Allahu lazim. La famille, ni da shiga lungu da sako ai shanin saboda ai da bloken kwantuna in ci gaba da sakin muku labari kamar da aka saba. Star Boy daga Germany, na barku da wannan bam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar ƙasar Nijar baki ɗayan ku. Duk wani ɗan Nijar, mace ko namiji, ku samu na masha Allah ko kuma alhamdulillah a comment section. Jama'a, ku duba ku gani irin kuɗaɗen da man fetur ɗinmu na Nijar ya kawo muna a lokacin milkin soja kuma milkin Baba Abdurrahman Tchiani. Jama'a, 450 miliyar. 450 miliyar. Yau milkin soja ne ake gaya ma 'yan ƙasa irin kuɗaɗen da arzikin ƙasar mu yake kamuna. Abinda 'yan siyasa ba su yi ba lokacin da 'yan siyasa suke bisa milki, ba mu taɓa ji ba an ce ɗan siyasa ya fito ya gaya ma 'yan ƙasa ga irin kuɗaɗen da zinariya yake kawowa, ko kuma uranium, ko kuma man fetur, ko kuma charbon, ko kuma fer, ko kuma wani abu dai wanda ke cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma lokacin da Ake cewa milkin soja, wanda ake cewa an ƙwace mulki ne da ƙarfi, su ne suke zakwa suke gaya ma 'yan ƙasa irin halin da ake ciki, wanda wannan aiki na 'yan siyasa ne. Amma 'yan siyasa ba su haka, saboda su dama suna nuna saboda cuta, saboda zaluntar talaka, saboda zaluntar 'yan ƙasa. Ku duba wani 450 miliyar, wannan fa kawai abin ne fa, pétrole ne fa kawai. Ha, la hawla wala quwwata. To ina ga uranium, ina ga fer, ina ga zinariya? Ha, to Allah ya sa waɗannan kuɗaɗen su zamanto alkhairi a cikin ga 'yan Nijar, ga kuma Nijar da kanta. Allah ya sa 'yan Nijar za su yi amfani da waɗannan kuɗaɗen. Haka shine kawai fatan mu, saboda mun san akwai gurɓatattun 'yan siyasa waɗanda suke cikin wannan mulkin suna zagon ƙasa. Mun sani ba mun sani ba. Eh, Allah dai samu dace.
Assalamu alaikum famille, barkamu da warhaka. Wato ‘yan uwana a vigile, ban manta da ku ba, wanda aka ci haƙƙin ku kusan ku mutum 400. Da haka yau muna kira ga gwamnatinmu mai albarka, muna kai kukanmu a kalli al'umma wanga, a kalli wa'anga bayan Allah da aka ce ma haƙƙinsu shekara kusan 2 ba su da albashi. Mun kasa ganewa, shin wannan kamfanin na sadarwa ne bai biya su ba, ko kamfanin ya biya su, sous-traitant su biya su, ba su biya su ba? Da haka yau mun kawo kukansu a wurin gwamnatin mu ta musu tsaye. Muna roƙo wani alfarma a hiddo musu haƙƙinsu. Jama'a, bawan Allah da ake ba jika 30, a share wata 17, wata 20 ba a bashi albashin shi ba. Ya rasa, shin kamfanin ne na sadarwa bai bashi kuɗin ba, ko société ta ɗauke shi? Mu yanzu muna son mu sani ina ne kuɗaɗe haƙƙin waɗannan bayan Allah yake. Da haka yau tura ta kai bango, mun kai kukanmu wurin Allah, wurin gwamnatin mu, su shaida cewa akwai waɗansu bayan Allah, al'umma ɗaya daga cikin talakawan Général d'armée Abdourahamane Tchiani, kusan mutum 400 a cewar su ba a ba su haƙƙinsu ba, shekara kusan 2 suna aiki en tant que gardien na réseau, réseau kuma na téléphonie mobile. Da haka muna kai wannan kukan wurin gwamnatin Niger su san cewa akwai talakawansu wanda an musu sama da faɗi da haƙƙinsu. La famille, partagez la vidéo là.
Kamata a cirewa ne. In ka ɗauki prime minister, wanda suke so a cire shin a cikin su ne abin yake. A cire prime minister a cikin gwamnatin, a cikin gwamnatin ne yake da mutumin da yake so, dole an cire prime minister. Kuma babu wata hujja mai kwari wadda ya kawo, a'a, kawai a cire shi saboda dalili. Kuma akwai wanda yake so a sa.
Wannan dai bawan Allah kowa ya san shi, Ahmadu, wanda yake interview ko da yaushe cikin Radio Wadata. Kun ji maganar da ya faɗi. Daga cikin waɗanda suke cikin wannan gouvernement akwai mutanen da suke so a cire Ali Muhammad Lamine Zeine. Shi yasa mai girma mai daraja Général d'armée Abdourahamane Tchiani ya ce a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a. Ya ce a ci gaba da yi ma ƙasa addu'a, duk wanda ba Nijar ce ba a gaban shi, to Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya bayyanar da shi. Wannan shi yasa zan kira ga shugabanni da malumma uwayen tahiya, dan malumma su ne waɗanda suke shika-shikai a cikin ƙasar Nijar, surtout wajen ba da gudunmuwa wajen addu'a. Sannan 'yan Nijar, a ci gaba da addu'a. Duk wani wanda bai ya son ci gaban ƙasa, wanda yake son dangin shi ne yake so, ko kuma wanda yake so yake so, to Allah subhanahu wata'ala, Allah ya bayyanar da shi, kuma Allah ya sa iya bayyana a cire muna shi daga cikin wannan mulki, saboda mu abin da muke so, cancantan mutum muke so, kuma da aikin da mutum yake yi. Ali Muhammad Lamine Zeine kuwa san gwarzo ne, kuma gwarzon mazaje, wanda tun zamanin Baba Tandja. Allah ya samu dace.